Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Zuhura na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, kashi na 16, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Suna shiga ɗakin suka samu ma ya riga da ya farka, sai dai bai yi wa kowa magana ba. Ƙarasawa kan Shami ta ce, "Aliyu, ka tashi, ya jikin?" Shiru ya mata, zama ta bakin gadon tukunna ta sa kuka. Cikin tashin hankali Aliyu ya miƙe zama tare da kamo hannunta. Cikin rawar murya ya ce, "Amina, lafiya? Me ya faru? Dan ban amsa miki ba shine kike kuka? To na tashi kuma jikina da sauƙi, dan Allah ki daina kuka." Tausayin shi ta ji, ta san in ba haka ce mishi ba sai ta sha wuya kafin ya karɓi auren. Shi kuma raunin shi kenan, kukan ammin shi. Cikin kuka ta ce, "Yanzu Aliyu, mu iyayenka ba mu isa mu yanke hukunci a kanka ba. Dan mun maka abin da muka ga shine daidai sai ka hau fushi har ka ji a kanka hawan jini. Haba Aliyu, haka muka baka tarbiyya?" Mekewa ta kamar za ta bar ɗakin, saurin zare drip ɗin hannun shi ya yi durgo daga gadon ya duka kan gwiwowin shi. Cikin cewa ya ce, "Ammi, dama akan wannan ne kike kuka? Na Allah ki haƙuri, ba zan sake ba. In dai auren nan ne na amince, zan zauna da ita har abada. Sai dai ni ma ku yi min alfarma guda biyu." Share hawayen Ammi ta ɗago shi ta maida kan gadonsa. Ta kwantar da shi tana share mashi jinin da ya cire ƙarin ruwan da auduga. Ta mayar mishi da drip ɗin ta ce, "Shikenan, Allah ya maka albarka. Menene alfarmar da kake nema?" Ya ce, "Don Allah ku bar ta a wurin ku har sai ta mallaki hankalin kanta, zuwa ta gama sakandare ko ta fara jami'a sai ta tare. Sannan kuma auren ya zama sirri tsakaninmu, ko Zaid bana so ya sani, ko su mama da baban Yola bana so su sani." Ami ce ta kalli Abi ya gyaɗa kai tare da cewa, "Hakan ma yayi, amma kana ganin za mu yanke hukunci a kanku ba tare da sanin iyayenmu ba?" Abba ya ce, "Don Allah yaya, tunda ya amince mu bar maganar sanar da su maman, in ya so sai lokacin tarewarta ɗin. Me ya alfarma ta biyun?" Aliyu ya ce, "Duk lokacin da na samu matar da nake so zan ƙara aure." Da sauri Ami ta dago za ta yi magana, Abi ya ɗaga mata hannu tare da cewa, "Ai sunna ne ƙarin aure, a duk lokacin da ka samu wata za ka iya auren, shikenan." Kallon mamaki Ami take wa Abi, ita a ganinta nawa Aliyun yake da zai yi maganar mata biyu, kwata-kwata fa shekaru 30 ne. Gaskiya a'a. Sarai Abi ya san musawa take sanyi, amma zai mata bayanin yadda za ta fahimta idan sun je gida. Mami ce ta katse masa tunanin ta ce, "Ni ma ina neman alfarma please." Abba ya ce, "Ta me fa?" Ta ce, "Ina son a bar min Zuhura a gurina har zuwa lokacin tarewarta. In zama mata uwa." Abi ya murmushi tare da cewa, "Wannan ba matsala ba ce, Khadija." Murmushi mami ke yi na farin ciki. Haushi ne ya kama Aliyu saboda ganin yadda mamin shi ke murna dan an ce wannan yarinyar ta zauna a gurinta. Ɗan ƙaramin tsaki ya tare da duban Ammi ya ce, "Ammi, a sallame ni, na warke." Dariya ta yi don ta ɗago jirgin shi ta ce, "Mamun su ɗanki fa kishi yake yi dan ya ga kina murna kin samu ya." Dariya suka saka duka banda Aliyu da ya haɗe fuska. Ya ce ya haɗe fuska yana wani irin shan kunu. Ya ce, "Allah ya sawaƙe na yi kishi da wannan yarinyar." Dariya suka ƙara sawa, mami ta ce, "Karka damu ɗana, kai ne ai ɗan fari na kuma kai ne na ƙarshe. Ba mai ture maka kambunka." Dariya sa ba suka sake sakawa, Abi ya ce, "A ina ɗin bayan kin yi wata dota ɗin?" Aliyu ya saurin cewa, "Ammi, dan Allah a sallame ni, ni fa na ji sauƙi." Ammi ta ce, "Ba wani, kai dai kawai kana son gocewa maganan nan ne, mun gano ka kuma sai ka kwana a asibitin nan, ga magunguna nan zo ka sha." Dariya suka sake yi ya ɓata fuska. Sarai Ammi ta san ya tsani kwanan asibiti kamar yadda ya tsani shan magani. Gwara ya mishi allura. Cikin shagwaba ya ce, "Mami na, kin ga Ammi ko?" Wata dariya suka kuma saka ganin yadda ya mai da fuska kamar ta ɗan yaro. Ya sani sari ƙoƙari suke sa shi ya sake.
Ganin yadda fuskar shi take a haɗe kamar an mishi mutuwa, shi yasa yake biye musu. Haka Sami da Abi suka dinga tsokanar shi yayin da Mami da Abba suke kare mishi suna dariya cikin annashuwa da farin ciki. Sai can dare Ammi ta sallame shi suka fice tare suka nufi gida dukkaninsu. Kowa ɗakin shi ya nufa ya wanka tukun suka sake haɗuwa a ɓangaren Ammi. Tare suka ci abincin dare. Tukunna Abi yayi sallama ya buɗe musu taro da addu'a. Ya fara da cewa, Aliyu, Aida, Arfa da Nasirin, ga ƙarin ‘yar uwa nan mun yi muku. Da ku da ita duk ɗaya kuke a gurinmu. Kamar yanda in kuna ƙanana kun yi laifi manya ke hukunta ku, haka ita ma ban san in ji wani abu musamman daga ke Aida. Ke kuma Zura, daga yau mami ce mahaifiyarki a gidan nan, ki ɗauke ta kamar wacce ta haife ki. Na yaba da tarbiyyar da babba ya miki sosai saboda nutsuwarki. Banda rashin kunya, kin ga dai duk yayinki ne. Sai ki faɗa min class ɗin da kike. Hamman ku ya je ranar Monday miki registration a school ɗin su Nasirin. Nasirin farin ciki ya kama ta sai murna take yi. Zura ta kasa da kai ta ce, insha Allahu Abi, za ku same ni mai biyayya. School kuma a JS2 nake. Abi ya ce, masha Allah. Class ɗin kuma ɗaya da Nasirin. To Aliyu, ka ji Monday sai ku je a yi mata interview, kai mata komai kafin ka wuce. Ya ce to. Watsewa suka yi bayan Abba ya rufe musu taro da addu'a. Mami ta kama hannun Zura suka yi ɓangaren ta. Suna isa ɓangaren Mami ta ja ta ɗakin ta tare da cewa, baby, a ɗakina zaki kwana zuwa gobe. A yi miki gyaran ɗakin ki. Zuhura cikin farin ciki ta ce, to mami. Anti Salwa ta ce, kai adda, maimakon yau ta kwana a ɗakina. Mami ta ce, ai ko baki isa ba. Ba bai raba ni da 'yata. Dariya suka saka dukansu. Zura daɗi har cikin ranta, wai yau akan ta ake musu. Kowa na son ta kwana a gurin shi. Haka suka yi da Nasirin ma kafin su baro ɓangaren Ammi. Ta lura Anti Murja da Adda Aida ne kaɗai ba su yi farin cikin dawowar ta gidan ba. Sai kuma mai gayya mai aiki mijinta. Ita bata zata haka ake auren ba. Ko kallo bata ishe shi ba. Maganar mami ne da ita daga tunanin da ta tafi. Zura, ki nutsu kin ji? Abin da zan ki ji abin da zan faɗa miki. Gyara zama ta akan gadon mami ta ce, to mami. Mami ta ce, Zura, kin ga ke yarinya ce, ba za ki gane gatan da za mu yi miki ba sai nan gaba. Kamar yadda kika ji a gurina za ki zauna har sai kin mallaki hankalin kanki kafin ki tare gidan mijinki. Yanzu in kika tare ke za ki wahala, ba wanda zai miki yaƙin aurenki sai ke. To shine muka kawo shawara a haƙura da tarewar sai gaba, kuma magana auren ya zama sirri har lokacin tarewar. Sai komai ya bayyana, kin gane? Zura ta murmushi ta ce, ba komai mami, a da abin da kuka yanke na san insha Allahu alkhairi ne, kuma za ku same ni mai riƙe sirrin nan har sai lokacin da kuka ga ya dace a bayyana shi. Mami ta ce, yauwa, Allah ya miki albarka. Sannan kuma tun kafin ki tare za ki fara yaƙin neman soyayyarki gurin mijinki. Duk abin da ya shige miki duhu sai ki sanar min, kin ji? Kar ki yi nauyin baki, ki sanar min duk abin da baki gane ba, kin ji? Zuhura ta murmushi tare da cewa, insha Allahu mami na. Mami ta ji daɗi har cikin ranta yayin da Zuhura lokaci ɗaya ta ɗauke ta mahaifiya. Miƙewa ta ta buɗe wardrobe ta samu ƙaramar rigar bacci ta miƙa mata. Baby, tashi ki sa wannan mu kwanta, kin ga dare yayi sosai. Zuhura ta ce to, tare da karɓa ta sa ta haye gadon mami ta ja mata bargo tare da cewa, ki yi addu'a baby kafin ki yi bacci. Zuhura ta ce, okay mami, good night. Mami ma ta ce night tare da ficewa ta shiga ban ɗaki. Wanka ta ta fito ta shafe jikinta da turaruka masu daɗin kamshi. Kafin ta sa kayan baccinta ita ma ta haye gadon kusa da Zuhura ta kwanciyarta. Kasancewarta ba ita ce da mijin ba a ranar. Washe gari da safe bayan sun yi sallah asuba, Mami ta ce, "Baby, ki koma ki kwanciyar ki huta, komai yi ake yi a gidan nan. Face abincin mai gida, so ba sai kin je ƙasa aiki ba." Zuhura ta dariya, wato mami ta mai da ita kamar ƙaramar yarinya. Koma ta ta kwanciyar ta abinka da ba saba ba, da ƙyar baccin ya ɗauke ta. Sai ƙarfe 9 ta farka. Mami ta gani zaune kan dressing mirror tana shafa mai. Sauka ta ta duka har ƙasa ta ce, "Good morning, mami."
Mami ta shafa kanta tare da cewa, "Morning, daughter. Kin ga yanzu nake shirin tashin ki, ki wanka mu tafi kasuwa." Zura ta ce, "To mami, bari in yi sauri." Mami ta ce, "No, no baby. Ki komai a hankali." Zura ta yi murmushi tukunna ta faɗa ban ɗaki. Ta yi wanka tare da brush. Dan ta ga sababbin brushes ɗin a toilet. Ɗaure da towel ɗin mami ta fito, mami ta nuna mata dressing mirror. Zama ta yi ta shafa man, mami ta fesa turare. Mami ce ta ɗaga waya ta danna kira. Wa alaikum salam Nasirin, ki kawo ma Zura kayan ki please guda ɗaya kafin mu je kasuwa. Shiru ta tukun ta ce, "Okay, ki kawo mata jallabiya da mayafinta. Na gode," tare da kashe wayar. Babu minti 5 ba sai ga Nasirin da sallamarta ta gaida mami. Ta miƙa wa Zura kayan tare da cewa, "Morning, sister." Zura ta karɓi kayan tare da cewa, "Morning, na gode kuma." Har sababbin inner wears ta haɗo mata saboda ganin duk sa'ar ta ce kusan za su zo kai ɗaya. Sakawa Zura ce ta yi kyau sosai. Mami ma jallabiya ce a jikinta. Baka mai adon ja. Ta yane kanta da mayafin kamar Balarabiya. Haka Zura ma ta yi ƙasa suka sauka suka yi breakfast kafin suka fice daga gidan. Bayan sun yi wa mutanen gidan sallama, su biyu kawai suka fita, ba samu ɗan rakiya ba saboda Salma na da shari'a a ranar da yake law ta karanta kuma har ta fara aiki da daɗewa. Nasirin kuma za su fita da Ammi. Mami ce ke driving, sun zagaya sosai, mami ta kwaso ma yarinyar ta kaya kala-kala. Su ne Yakubu Shopping Plaza. Su ne plazozi kala-kala, Zura tana ta zaɓar kaya kala-kala masu kyau irin na 'yan gayu. Kafin suka yada zango a Jimai da Modern Market, nan ma ba ƙaramar siyayya mami ta mata ba. Ita Zura abun har tsoro yake bata, yanda ta ga mami tana ji da kaya kamar ba kuɗi za a sa ba. A gurin sayar da fad ta ga mami ta tsaya ta fara jida. Zura ce ta saurin riƙe hannun mami ta ce, "Mami, ban fa fara ba." Kallon mamaki mami take mata, duk da wasu na samun jinkirin farawa sosai. Amma zamanin nan yaro shekara 9 ma sai a ga ya fara. Kuma ta ga Nasirin ma ta fara, shi yasa ta zaton Zuhura ma ko tana yi. Ita ma Zuhura tana mamakin rashin farawa nata don ta san komai a kai. Kuma Shati da Zainabu duk suna yi, amma banda ita. Daga kasuwa gida suka komo, suka yi sallah azahar, suka yi lunch, suka sake wanka tukunna suka fice salon. Wash and set aka yi musu saboda duk ba sa sa mai a gashin kansu. Gashin kan Zuhura kan tubarkalla ta fi mami nesa ba kusa ba, amma mami ma tana da shi babu laifi. Daga can gida suka dawo a gajiye saboda zirga-zirgar da suka yi. Suna dawowa suka samu an gama gyaran ɗakin Zuhura, ya yi kyau sosai. Har toilet an gyara. Fentin komai sky blue aka yi and white. Mami ce ta taya ta suka shirya kayanta a wardrobe. Mayafuka daban-daban, hijabai daban-daban, dogayen riguna sun fi a ƙirga su ma daban gurinsu. Ga ƙananan kaya ma daban, haka inner wears ɓangaren su daban. Duban gurin da ba a sa komai ba Zura ta ce, "Mami, nan fa." Mami ta ce, "Kin manta atamfofinki da lesussukan ki fa. Bari ma in kira Huda ta zo ta gwada ki sai a je a tafi da su." Murna kamar zai kashe Zura, ita ta ma manta da wani batun wai shi aure. Gurin jakankunanta da ta ajiye da takalma suka yada zango, nan ma suka jera komai da komai. Jakankuna ne da takalma masu tsada da kyau. Suka karasa dressing mirror suka shirya turaruka da mayuka. Turaruka irin na Turawa da kuma na ƙasar Laraba masu kyau da tsada mami ta siya mata. Saboda tana son yarinyar ta ta riƙa kwalliya sosai. Suka shiga ban ɗaki, nan ma suka ajiye sabulai da towel da shampoo da su conditioner da brush brush da duk wani abun buƙata sai da aka ajiye a ban ɗakin. Zuhura sai murmushi take yi, gani take yi kamar ba ita ba. "Bari in je in kira Huda tela sai ta zo anjima ta gwada ki." Zuhura ta ce, "To mami, na gode." Sai kuma ta sa kuka. Hannunta mami ta kama ta ja ta cikin ɗakin suka zauna bakin gado. Ta ce, "Yanzu baby, idan mahaifiya ta yi wa ‘yarta abu sai ya zama abun kuka?" Zuhura ta girgiza kai, mami ta murmushi tukun ta ce, "To share hawayenki maza.
Ban hana ki godiya ba, amma banda kuka, kin ji? Zura ta kaɗa kai tana murmushi. Miƙewa mami ta yi ta fice. Zura ta daga tsalle tana juya tsakiyar ɗakin tare da ware hannayenta cikin farin ciki. Wai yanzu wannan ne ɗakinta. Ita kaɗai fa, komai da komai nata ne. Ji ta yi tana son ta yi ihu. Tawul ta ɗauka ta cire kayan jikinta ta ɗaura tare da shigewa ban ɗaki da gudu ta sa hular wanka a kanta saboda ba ta son gyaran gashin ya ɓaci. Ta kunna shawa tare da shiga ciki tana tsalle a lokaci guda kuma tana ihun murna. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.